Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da 'yan uwa a cikin wannan sabon labari wanda tun bayan harin da aka kawo a ƙasar Mali ba ku ji mun huto mun ce ba game da abubuwan da suke wakana. Da haka 'yan uwa masu albarka, muna yi muku fatan alkhairi da fatan 'yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya, da kuma za ku ba da lokacinku domin jin wannan sahihan bayani wanda suka yi game da arangamar da aka yi tsakanin ƙasar Mali da kuma ƙungiyoyi na wanda suke da alaƙa da Alƙa'ida da kuma 'yan taware na ƙasar Mali, wanda a kwanan nan ita ƙasar Mali, wacce take ɗaya daga cikin ƙungiyar AES, wadda ƙungiyar ta haɗa mambobi guda uku, Niger da Burkina Faso da kuma Mali. Wannan ƙasar ta Mali ta fuskanci tashin hankali na tsaro tun daga ranar Asabar 25 ga watan Afrilu shekara ta 2026. Abinda ya faru, hare-hare masu haɗin gwiwa ƙungiyoyin JNIM mai alaƙa da Alƙa'ida da kuma 'yan taware na Tuareg daga Plan sun kai hare-hare masu tsanani a sansanin sojoji da wurare masu muhimmanci da garuruwa da dama. An kai hari a Bamako da Kafi da Kidal da Gao da Sevare da kuma Mopti da Senu. An kashe ministan tsaro a cikin wannan arangama, ministan tsaro na Mali wato Sadio Kamara da iyalansa sun mutu a wani hari kuna bakin wake a gidansu da ke Kafi kuma da Bamako. Shine wanda ya jagoranci hulɗar Mali da Rasha. Har yanzu ana jira jana'izarsa a ranar Alhamis wanda ake ƙoƙarin gudanarwa. Yan aware sun ƙwace garuruwa, ƙungiyoyin JNIM da Plan sun ƙwace cikakken iko da garin Kidal da ke arewa. JNIM ta ce ta ƙwace sansanin soja na Hombori da wuraren binciken gudanarwa biyu kusa da Bamako. Yan aware na Plan sun ce gwamnatin soja za ta faɗi kuma suna shirin ƙwace arewacin Mali gaba ɗayansa. Janyewar sojojin Rasha: rundunar sojojin Rasha ta Afirka wadda aka ma suna mai suna Afirka Corps take kwami, ta janye daga garin Kidal bayan hare-hare, sai dai ta ce za ta ci gaba da taimakawa gwamnatin Mali don yaƙi da 'yan ta'adda a wannan ɓangare. Bamako na fuskantar barazanar 'yan aware, sun sanar da cewa sun kewaye birnin Bamako, babban birnin ƙasar. Shugaban gwamnatin sojan Assimi Goita ya bayyana a talabijin a ranar Talata, ya ce lamarin yana ƙarƙashin iko. Lamarin yana ƙarƙashin iko. Lamarin yana ƙarƙashin iko. Dalilin wannan shine mafi girman hari da aka kai a Mali cikin shekaru 15. Mali, Niger da kuma Burkina Faso sun kafa wata ƙungiya da ake cema AES a ranar tun a shekara ta 2023 bayan ficewarsa daga ƙungiyar AES. Dukkanin ƙasashen uku na dogara da taimakawa sojojin Rasha bayan kora dakarun ƙasar Faransa daga shekara ta 2021 zuwa shekara ta 2022. An ci gaba da sintiri da dakarun Mali ke yi a Menaka, Gao da Mopti bayan sun sake kwato wasu yankuna, amma lamarin ya nuna ƙalubale ga dabarun Rasha na zama mai ba da tabbacin tsaro a yankin Sahel. Da haka wannan abubuwa ne wanda yana da muhimmanci ku gane cewa abu ne wanda wata ƙasa ba za ta iya tashi ta iya kare maka ƙasa ba, dole ku da kanku ne za ku kare kanku. Yanzu a daidai lokacin da aka kai ita wannan ƙungiya ta Rasha wadda aka kai ta a Kidal, su da kansu suka jaye dakarunsu daga wannan ɓangare. To don haka, haka ne yake nuna muku babu wata ƙasa da za ta iya tsayuwa tsayin daka ta yi muku hoɓɓasar ma game da abin da ya shafi yaƙi. Dole ku ne za ku tashi ku kare kanku. Ƙasashe abin da za su iya muku shine kawai da taimaka muku wajen ba ku bayanan sirri da kuma masanyar fasaha. Wannan shine ya dace da sauran wasu ƙasashe. In ma na yamma ne aka zo, dole sai an gama halaka da su, to abin da zai biyo baya, abin da ya kamata ku yi guri da ke. Amma ba wanda zai zo ya ba da ran shi kana cikin ɗaki a kwance ya kare ma rai. Wannan magana mu bar yaudarar kanmu. Dole kai ne zaka tashi ka miƙa ranka ka kare ranka. Wannan ita ce magana. Da haka Insha Allah a nan da muke fatan Allah Ubangiji ya taimake mu. A ranar Alhamis kin nan insha Allah za a zana'izar shi wanga ministan tsaro na Mali wanda ya riga mu gidan gaskiya. Allah Ubangiji ya sa kwanciya futawa, Allah Ubangiji ya sa can tahiyya mishi nan. Dan haka a nan da muke ma yan uwa fata alkhairi insha Allah.